To ina kira ga duk wani ɗan TikTok mace, da duk wata Facebook mace, da duk wacce take wani tsarin rayuwa wanda take so mai girma gwamna da Hizba shigo su taimake ta, ta zo mana ranar Litinin ƙarfe 4 na yamma. Da izinin Ubangiji za a samu abin da ake so. In tana takardun makaranta, ta zo da su. In tana takardun sana'a, ta zo da su. Abin da muke so, ta rufe fuskarta, za ta zo ta sa hijabinta, ta sa gatsuwa ɗinta, saboda identity ɗin nan ba ma so a gane. Bismillah, Hizba ta yi zagaye, ta yi jele, ta kai goro, ta kai mari. Mun duba inda ake baɗala, wanda muka fitar da operation kawai da baɗala, wanda alhamdulillah kullum abin da ya burge ni shine ganin Kano gari ne na masoya Annabi, gari ne na waliye, gari ne na musulunci. Yanda kaga ake kabarbari, yanda ake son barka, yanda ake tagomashi, yanda kowa yake mana. Kai, wani ma sai ya ce mu ma unguwarmu akwai wani waje ba a kawo mana ba. Wani ya ce layin su dama wani ya dame su, makocin su. Gashi yanzu alhamdulillah, jiya haka muka zagaye Kanan nan, duk inda muka je muka rufe, banda kabbara, banda annashuwa. Mun je jiya mu kamo ma wani wajen da muka rufe babu kuwa. Hotels alhamdulillah sun fara seti, joint joint sun fara seti, wajen balabalan nan, irin bal ɗin da ba a so wanda musulunci ya haramta, ita ma sun fara seti. Namiji ya je bal, wallahi babu komai, amma mace ta tafi joint wai da sunan bal, ita ma ana jefa bal tana banta. Yaushe da Allah mace ta san bal? Ina ita ina bal? To kaga waɗannan abubuwan da aka samu, kai ba ma Kano ba, garin nan ya ɗauka, Arewa ta ɗauka, Najeriya ta ɗauka, har Afirka ma ta ɗauka. Kwamanda janar buga masa ake da ko ina, ana son barka, ana an gode, ana Allah saka da alkhairi. To shine muka zauna da shi muka yi wani tunani. Tunanin da muka yi, waɗannan yara da ake kiransu 'yan kwalta ko 'yan kwalta ko menene ma, wallahi 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, danginmu ne, 'yan uwanmu ne, muna son su. Ba personal issue ba ne, ba su ne muka tsana ba, ba su ne suke mana laifi, halin ne ba a so. Yau idan sun juya, fa ikhwanukum fid din, sun zama 'yan uwa, sun zama ɗaya. Dama abin da muke so, waɗannan wanda suke sana'a, ba baƙin ciki muke musu da sana'a ba, ba nema ne ba masu ba. Dama Kano center of commerce ne, amma ka yi abin da Allah ya halatta. In za ka nemi kuɗi, ka neme shi ta halal. In za ka nema, ka samu ta halal, sai ga addini ya taimake ka, Annabi ya taimake ka, jama'a sun taimake ka, sai kuɗin ya albarka. Wallahi ka je ga duk wanda yake samun kuɗin na hauma hauma, ka je ka ɓata mutane tarbiyya, ka samu kuɗin, wallahi ba zai albarka ba. In cuta ma bata danne ka ba, za ga ba inda zai kai ka, ba inda za ka je. To abin da muke so, a tsarkake nema, a tsarkake kasuwanci, a tsarkake mu'amala, a tsarkake hada-hada. To shine mai girma kwamanda ya gani, yawanci idan ka ga yaran nan, mai jefa cikin wannan abin? Broken home. Gida ne ba daɗi, gida ne talauci, gida ne babu inda aka dosa, gida ne ba hadaf, gida ne ba goal, gida ne babu manufa, gida ne babu objective. Dole mutum ya faɗa. Wasu kuma daga can gabas suka taho, yaƙe-yaƙe ne suka jefo su. Wasu ma fa da yanzu da muka samu ba 'yan Kano ba ne, wasu ma ba 'yan ƙasar ba ne. Mun sami 'yan Nijar, mun sami 'yan Chadi, mun sami 'yan Gabon, mun sami 'yan Kamaru. Kai ka ɗauka duk aro a Najeriya nan da Afirka nan an mai da ita Kano. Duk wanda ya rasa inda kasuwa za ta kai masa, sai ya kawo Kano. Su kuma Kano shine duk inda suka ga mace sun faɗa. Wannan abin kunya ne, abin takaici. Amma sai muka ga abin da muke nema, future generation. Waɗannan yara, ga yarinya yar haka bata kai ta kawo ba, ba arabi, ba boko, ba sana'a, babu ilimi, ba future, ba mustaqbal, ba aure, babu kwantacce, babu tsaye, babu zaunane, bar san ma inda za ta dosa ba. Abin takaicin, wata ma shekara ta 40, yar 40 ba ta ba aure ba, ita ma sunanta budurwa. Mamata tana 40 ba tana da jika, amma ita tana 40 ma ba mashinshini. Wannan muke so mu tattaro su, mu ɗebo su. Kwamanda janar an yi magana da mai girma gwamna, dan da mai girma gwamna ya zo Hisba, haka muka bujiro mai da wani program na Mun Tuba. Yana shiga custody ɗinmu, cell ɗinmu inda ake ɗaura matasa wanda suka yi wani abu ba daidai ba, ya ce duk a fito da su, a ba su form su cike, ana so a samu wani tsarin da za a yi. To sai muga idan maza ma suna da tsari, ana so a gyara su, wanda ya fi dacewa a gyara ita ce aya mace. Aya mace ɗin nan ita ce ruhil al'umma. To educate a woman is like educate a nation. To abin da ya sa duk kaga yaro yana kan titi ya lalace, je ga wace ce mahaifiyarsa. Da ta tsaya akan tarbiyyarsa, da ba a samu inda aka samu ba. To shine muke so mu tattaro su. Mai girma babban kwamanda ya ba da dama cewa wannan Litinin ɗin da za ta zo, duk wacce take TikTok, duk wanda take Facebook, duk wacce take Instagram, duk wacce take wani social media, duk wacce take wata baɗala, wanda za mu rufe masa identity, ba so muke mu tozarta su ba, so muke su zo su zauna da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. In an zo ɗin nan, shi zai zauna da su ya san me matsalolinki. Aure kike so, a sai ne za a sake a program ɗin auren gata.
Ba aure kike so ba, karatu kike so, a san yadda za a mai da ke karatu. A'a, sana'a kike so, a zo a mai da ke sana'a. Kai, komai ma kike so, so muke mu shiga cikin rayuwar ki mai da ke mutum. Daga 'yar kwalta so muke mai da ke 'yar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daga nan so muke mai da ke 'yar Nana Fatima. Daga nan so muke mai da ke 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba abin da zaki je ran tashi alƙiyama ki alfahari da shi dan kin ɓalɓalta rayuwarki. Wannan zafin duniya kowa yana ji. Mai kuɗin nan shi ma a Najeriya ba daɗi yake ji ba. Mai kuɗin nan a duniya ba daɗi yake ji ba. Duk wanda ka sani matsalolin nan kowa na ci. Amma abin da ake nema da matsalolin da damuwar da tashin hankali da kujiba kujiba rayuwar, ka ci gaba da yi istimariya, continuity, sustainability. Shi sa annabawa kaji aka ɗauko biyar ɗin nan aka kira su ulul azm min rusul. Wannan azuma ɗin yana nufin bala'i da masifa da annoba da ka ta'i su hau kanka, ka ci gaba da abu. Amma daga nan da abu ya same ka, ka noƙe, ka daina, ka ce ba za ka yi ba. Wannan rayuwa ya kamata kowa ya sani taka ce. In ta yi kyau taka ce, in ka lalata ta taka ce, in ta yi daɗi kai za ka sha daɗi, in kun ba ta yi daɗi ba kai ne da kuka. Wannan kukan ko yanzu ka yi ko an yi postponement ɗinsa, sai dai kukan ya zo. Hanya ce mara ɓullewa, hanya ce mara daraja, hanya ce mara mukami, hanya ce ta ɓacin rai, ba wani abin takaici. Kowa fa a duniyar nan so kake ka rayu mai kyau, ka mutu mai kyau, ka bar baya. To daga nan da aka ce ka ya rayu a kwalta, ka mutu a kwalta, ka tashi a kwalta, to da Allah wani baya ka bari? To ina kira ga duk wani ɗan TikTok mace, da duk wata Facebook mace, da duk wacce take wani tsarin rayuwa wanda take so mai girma gwamna da Hisba ya shigo su taimake ta, ta zo mana ranar Litinin ƙarfe 4 na yamma. Da izinin Ubangiji za a samu abin da ake so. In tana takardun makaranta, ta zo da su. In tana takardun sana'a, ta zo da su. Abin da muke so, ta rufe fuskarta, za ta zo ta sa hijabinta, ta sa gatsuwa ɗinta, saboda identity ɗin nan ba ma so a gane. So muke an taimake ka, gwamna zai taimake ka ne dan Allah, ba dan a yi revealing ba. A nan nake kira da duk waɗannan matan wanda suka taimaka mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, an je kamfen da su, an faɗi da su, an tashi da su, wasu suna son aure ba a daidaita ba, to su zo insha Allah mai girma gwamna ta hannun Hisba zai samu a ba sana'ar da ta dace. Ina yi kowa fatan alkhairi. Gidan rediyon nan na Freedom, Allah ya masa albarka, Allah mai da kowa gida lafiya. Wa jazakumullahu khairan.